Malam Adamu duniya ne, Allah ya saka masa da alkhairi, ya taimake mu, mu ba mu rayuwa da shi ba, sanda ya rasu ba a haife mu ba, amma dai mun zo mun ci moriyar irin asiran da ya bayar na Alƙur'ani. Eh, Allah ya saka masa da alkhairi, ya jaddada masa. Yan uwa, akwai wani sirri a cikin Suratu Yusufa na darahim. Wa sharahu bi thamanin bakhsin darahima ma'dudatin wa kanu fihi min az-zahidin. Wani babban malami wanda da wahala ka sami malami wanda ya ba da sirrika a karatukansa na tafsiri masu rai masu yi, yana da wahala ka sami irinsa. Wato Shehu Malam Adamu na tagwayen gida kenan. Sai da ta kai wato masu sai da kasussukan tafsirinsa suna ware kaset wanda yake mai asrar da kuma kaset wanda ba asrar. Wato in zaka sai kaset ɗinsa wanda yake yana ba da laƙunƙuna a ciki na Alƙur'ani, to tsadansa daban da kuma wanda sun ciccire sirrikan. Sannan again sai da suka zama ana yin kaset ɗin sirrikan kawai, wato sirrikan kawai babu karatu iya kawai sirrikan, shi ma ana yin kaset ana saidawa da tsada a wannan lokaci. To amma dai sirrika yake bayarwa ba shakku, na yankan shakku, billahi azim. Allah ya masa fatahi da sanin wato khasa'is na Alƙur'ani mai girma, wallahi al'azim. Wanda suka san shi suke kallon wannan bidiyon na za su tabbatar. Malam Adamu duniya ne, Allah ya saka masa da alkhairi, ya taimake mu, mu ba mu rayuwa da shi ba, sanda ya rasu ba a haife mu ba, amma dai mun zo mun ci moriyar irin asiran da ya bayar na Alƙur'ani. Eh, Allah ya saka masa da alkhairi, ya jaddada masa rahama. To da ya zo tafsirin Suratu Yusufa, da ya zo nan washarau bi thamanin baksin darahima, sai ce darahima ya 250 ce, ta auni sunan Allah Hannanu Mannanu, shi ma 250 ne. Ya ce almajiri ya dinga zuwa yana bara, ya je ƙofar gidan mai kuɗi yana jira mai kuɗi ya zo ya ba, ya ce wannan ai ƙasƙanci ne. Ya ce ba sai ya zo in ya iya wafaƙi ya buge hatimi ya ɗura darahimu ɗin nan 250, ya ɗura ta a cikin hatimi ya zauna ya ja ta ba da safe. Ya ce in yayi wannan da safe, abin da za a yi cefane na rana Allah zai kawo. Abinda za a yi cefane na rana Allah zai kawo. Kaga ismul azam ne ya ba da. Saboda haka wanda kuma suka jarraba sun gani, wanda suka iya wafaƙi su ɗura su gani ko yanzu. Sai ya ce ya fi ka je ka dinga neman, ka nema gurin Allah, kana almajiri ka dinga yawon gidan masu kuɗi, kana wannan gidan gobe kana wannan gidan. To yan uwa, wannan aikin wannan sunan ne zan ba da haɗe da wallahu galibin ala amri. Ana yin sa da safe, don mutane har zuwa guri na suke suna ƙorafin cewa a kwan ɗaya kwan biyu ba a samu cefane ba, ba a samu kaza kaza ba, wanda kuma wasu mabiya wannan makarantar to suna neman yaya za a yi. To irin wannan ayyuka na cefane suna da muhimmanci ga almajiri, yana yin su su kama shi. Da haka ga yadda ake wannan aikin. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Shi wannan suna na ya Hannanu ya Mannanu shi ake ja ƙafa 250. In ka iya ɗura wafaƙin ka ɗura kowane irin wafaƙi, musallafi na Gazali ko musallasu Tijani ko musallasi Khalil Wasaɗi, ko kuma in baka iya ba duk ka bar wannan, sai ka yi hakan, ka ja iya ya Hannanu ya Mannanu 250, sai ka ja wallahu galibin ala amri 313. Yawwa, to in kai wannan da asuba, bayan asuba, in Allah ya yarda abin da za a yi cefane na ranar za a samu, da ƙari ma da ɗoriya. Yawwa, kamar kuɗin cefane ne wannan aikin, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya dacar da mu. Ma'assalam.